Maɗigarsa, Allah ya fatattaka shi kafin ya je lahira ya karɓi sakamakonsa. Allah, mun gode ma da kayo mu daga cikin waɗanda suke bin Annabi alaihi salatu wassalam, kuma suke bin Sayyidi Ali ibn Abi Talib. Allah, mun gode ma da ka sanya manzan Allah ya zama shine annabinmu, shine jagoranmu, shine shugabanmu, shine majibincin al'amuranmu. Allah, mun gode ma da kayo mu daga cikin waɗanda Sayyidi Aliyu shine jagoransu, shine shugabansu, shine majibincin al'amuransu. Allah ya ƙara wa Sayyidi Aliyu ƙarama da kusanci da manzan Allah alaihi salatu wassalam. Wannan ɗaya ce daga cikin girma da daraja da martaba tawa ta Sayyidi Ali ibn Abi Talib. Yana daga cikin girma da daraja da martaba ta Sayyidi Ali ibn Abi Talib. Sayyidi Ali ibn Abi Talib, Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin janibin Sayyidi Aliyu. Annabi ya ce, wanda duk yake fushi da Aliyu, to da ni yake fushi. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin girma da daraja na Sayyidi Aliyu, ya ce wanda ya yadda Aliyu ni shugabansa ne, Aliyu ma shugabansa ne. Yana daga girma da daraja da martaba na Sayyidi Aliyu. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa, Annabi ya ce Allah baya sa ƙaunar Sayyidi Aliyu a zuciyar munafiki. Duk wanda kaga baya son Sayyidi Aliyu munafiki ne. Har ma sahabbai suke cewa muna gane munafiki daga ƙin Sayyidi Aliyu ibn Abi Talib. Idan muka ga wane yana ƙin Sayyidi Aliyu, to mun san wannan munafiki ne. Yana daga girma da daraja na Sayyidi Ali ibn Abi Talib. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa, ya ce aljanna tana shauƙantuwa, tana begantuwa izuwa mutum uku. Kamar an tambayi Annabi an ce dawa dawa, Annabi ya ce Ali ibn Abi Talib da Ammar ibn Yasir, sannan da Salmanul Farisi. Waɗannan aljanna kwaɗayi take, marari take, begantuwa take, tana shauƙantuwa izuwa su shige ta. Kaji wasu mutane su kuma, kai kana shauƙantuwa ka shiga aljanna, ita kuma aljannar su take shauƙantuwa su shige ta. Wannan girma da daraja na Sayyidi Ali ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin janibin Sayyidi Ali ibn Abi Talib. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, Allah ya wajabta min, ko kuma Allah ya umarce ni da na so mutum huɗu. Kamar an tambayi Annabi an ce dawa dawa, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce na farkonsu shine Ali ibn Abi Talib, na biyunsu shine Abazar al-Ghifari, na ukunsu shine Miqdad ibn Amru. Aka ce a'a, Miqdad ibn Aswad ne. Na hudunsu kuma shine Salmanul Farisi. Wannan girma da daraja tawa ta Sayyidi Ali ibn Abi Talib. Yana daga girma da daraja na Sayyidi Ali ibn Abi Talib, an haife shi ranar Juma'a a watan Rajab a cikin Ka'aba, wanda kafin Sayyidi Ali ba a taɓa samun wannan ba. Wannan girma da daraja nawa na Sayyidi Ali ibn Abi Talib. Yana daga girma da daraja na Sayyidi Ali ibn Abi Talib. An Sayyidi Aliyu shine wanda ya auri Asida Fadima, tsokar Annabi, jinin Annabi, jikin Annabi, ruhin Annabi, zuciyar Annabi. Ita Asida Fadima waye aure ta? Ali ibn Abi Talib. Yana daga girma da daraja na Sayyidi Ali ibn Abi Talib. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa, wata rana mala'ika Jibril ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce yana son ka. Annabi kawai sai faɗi ya sujjada, sujjada ta godiya ga Allah. Annabi yana ɗagowa sai Jibril ya ce, Allah ya ce yana son Aliyu, yana son Fadima. Annabi ya ƙara komawa ya sujjada. Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗago, ya ce, Jibril ya ce, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce yana son Hassan, yana son Usaini. A sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ƙara faɗuwa ya sujjada ga Allah, sujjada ta godiya. Wannan girma da daraja da martaba ta Asayidi Ali ibn Abi Talib ne. To Asayidi Aliyu, wata rana a zamanin ainihin Sayyidina Umar yana halifanci, wani ya taɓa faɗar wasu maganganu. Abin da ya faɗa Cewa yayi, kai, ni fa ina son fitina. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ba na son gaskiya. Abu na uku, na yadda da Yahudawa, na yadda da Nasara. Ai kawai aka cakumo shi, aka kawo shi gaban Amirul Mu'minina a Sayyidi Umar ibn Khattab, a lokacin yana kan kujerar halifanci. Aka ce, Umar, wane ne ya faɗi wasu maganganu, amma mu ba za mu iya maimaita ba, gashi ya maimaita. Umar ya ce, kai, me ka ce? Ya ce, ya Umar, cewa ne ina son fitina, abu na farko. Abu na biyu, ba na son gaskiya. Abu na uku, na yadda da Yahudawa, na yadda da Nasara. Umar ya ce, kai, ku riƙe shi. Wannan wasu irin maganganu ne? Kai, ya kuke maganganu wasu iri ne? Amma sai da na Umar ya ce a je a nemo man Ali ibn Abi Talib. Aka je aka kira Ali ibn Abi Talib. Umar ya ce, to Aliyu, wato fa sahabbai musulmai sun fara fakauta hanya, suna faɗar wasu maganganu waɗanda maganganun nan fa ba kyau fa. Ali ya ce, me ya faɗa? Umar ya ce, ni ba zan maimaita ba, amma gashi a bakinsa ya faɗa. Wannan sahabi ya ƙara maimaita abin da ya faɗa a baya. Sai dai Ali ya ce, kai, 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 ku sake shi, kai, ku sake shi, ku sake shi. Aliyu kawai sai fara'a, sai murmushi, sai dariya. Umar ya ce, a'a Aliyu, ya na ga kana ta fara'a, kana ta murmushi? Ai ka wayan mana da kai, me wannan yake nufi? Ya ce, haba Umar, ya ce fa yana son fitina. Allah a cikin Alƙur'ani ya gaya mana cewar ‘ya'ya da dukiya fitina ne a gare mu, hakan Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Umar, ka karanta ayis. Abu na biyu, ya ce baya son gaskiya. Allah a cikin Alƙur'ani ya gaya mana cewar mutuwa gaskiya ce, amma duk ɗan adam baya ƙaunarta. Gata kuma gaskiya ce, kuma dole ma kai imani da ita, kai imani za ka mutu, in ka mutu za a tashe ka, amma me ba ka son mutuwa. Umar ya ce, eh, kuma fa haka ne, na karanta ayis. To amma ya ce yana son Yahudawa, a kai, ya yadda da Yahudawa, ya yadda da Nasara. Sai ce, haba Umar, a cikin Alƙur'ani Allah ya gaya mana Yahudawa suka ce da Nasara, Nasara ba a bakin komai suke ba. Nasara suka kalli Yahudawa suka ce Yahudawa ba a bakin komai suke ba. Umar ya ce, gaskiya Aliyu, abin da ka faɗa gaskiya ne, ga aya ta fito ƙarara, Allah shi ya gaya mana, ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Ya Aliyu, wallahi ba daban kana nan ba, ai duk sai a halaka. Saboda shi Ali ibn Abi Talib sufi ne. A fadar manzon Allah alaihi salatu wassalam akwai wani waje da annabi ya ware. Wannan wajen a masallacin Annabi Rauda, ba kowa ne yake zama a wajen ba. Wajen ahalus suffa ne. A cikinsu akwai Ali ibn Abi Talib, akwai Salman al-Farisi, akwai irin su Aba Huraira. Waɗannan suna daga cikin ahalus suffa, wanda wata rana ma idan annabi zai magana isu da su, annabi sai ya rufe ƙofa, ya ce duk imu imu ne? Sun ce, ya ma'aikin Allah, duk imu imu ne, ba wani ainihin wanda ba mu ba. Annabi sai ya rufe ƙofa, sai su sirri tsakaninsu da Allah, tsakaninsu da manzon Allah alaihi salatu wasalam. Annabi ya ƙarar da su wani ilimi nasu na su sufaye. To sai dai Aliyu yana cikin ahalin suffa. Haka zalika wani ya taɓa zuwa ya ce, kai, ni fa ina da abin da Allah ba shi da shi. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, ba na son rahama, ba na son rahama, ba na son rahama. Umar ya ce, kai, gaskiya fa mutane fa suna neman fa su halaka fa. Wai ina Ali ne? Aka ce Ali baya ne, ce a nemo sai dai Ali. Aka kira sai dai Ali. Umar ya ce, to kaji wani kuma abin da ya ce, wai yana da abin da kai ka isa ka ce kana da abin da Allah ba shi da shi? Menene wanda kake da shi wanda Allah ba shi da shi? Sannan ka ce ba ka son rahama. Abu na uku kuma, ka ce za ka iya yin abin da ma Allah baya yi. Menene ka isa kai wanda Allah ba zai ba? Me kake da shi wanda Allah ba shi da shi? Hasali ma Allah shi ya baka komai, kuma rahamar Allah ka ce baka son ta. Nan duk Fatan mu samu rahamar Allah. Ai sai ga Sayyidi Ali. Umar yana cikin wannan. Ai Umar ya ce, ya Ali, ka ji fa wani shi ma abin da ya ce, a ƙara wayan mana da kai. Sai dai Ali ya dariya, ya yi fara'a, ya yi murmushi, ya ce a sake shi. Ya ce, haba Umar, wata rana fa da ni da kai da Annabi alaihi salatu wassalam an yi farin ruwa, aka fita wajen gari. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya Ubangiji, rana a ƙasa ta bushe, ana buƙatar ruwa, Allah ka shayar da mu rahamarka, Allah ka shayar da mu ni'imarka. Annabi bai gaba rufe baki ba, sai ga hadari, sai ga walƙiya, ga tsawa, sai ga ruwa. Umar, da ni da kai muka dinga gudu. Ruwa ni'imar Allah ce, rahamar Allah ne, amma in ya sako gudu ake. Wannan kenan. Sannan ya ce yana da abin da Allah ba shi da shi. Kai kana da uwa ko baka da uwa? Ya ce ina da uwa. Kana da ‘'ya'ya ko baka da ‘'ya'ya? Ya ce ina da ‘'ya'ya. Kana da uba ko baka da uba? Ya ce ina da uba. Sai a sai dai Ali ya ce, to shi kuma Allah ya ce lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba, ba shi da ‘'ya'ya, kuma ba a haife shi ba, ba shi da uwa, ba shi da uba, ba kaka, ba kaka, ba kaka, ba shi da waziri, ba na'ibi, ba na gaba, ba na baya, ba irinsa, ba kwatankwacinsa. Wannan shine Allah. Don haka yana da ‘'ya'ya, Allah bai da ‘'ya'ya. Yana da iyaye, Allah bai da iyaye. Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba. Sai ce gaskiya ne, din na yarda da kai ya Aliyu. To amma ya ce ba zai yi abin da Allah ba zai iya ba zai ba. Ya ce eh ƙwarai, kai za ka iya zalunci ko ba za ka iya ba? Ce zan iya in zalunci mutum akan haƙƙinsa. Shi kuma Allah fa, Allah ya ce inni haramtu zulman, Allah ya ce ni na haramta zalunci ala nafsi, a bisa kankin kaina. Allah sai ya ce amma na sanya shi kuma a cikinku haramun ne, kada ku yi zalunci. Don haka yanzu idan wannan ya zalunci, Allah ba zai zalunci ba. Umar ya ce, ya Aliyu, wallahi ina son ka a fadan nan. Aliyu, ina son ka a kusa da ni, saboda idan abu ya kacame Aliyu, to a wayan mana da kai, a fitar da mu, saboda in baka nan komai zai iya faruwa. Wannan girma da daraja da martaba da matsayi da muƙami nawa na Asadi Ali ibn Abi Talib. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi girman Aliyu, ya faɗi darajar Aliyu, ya faɗi muƙamin Aliyu. Asadi Aliyu shine khalifa na huɗu daga cikin jerin halifofin Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma Asadi Ali ibn Abi Talib, Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi girmansa ranar alƙiyama. Asadi Aliyu yana da girma da daraja da martaba, saboda Asadi Ali ibn Abi Talib ta jikinsa ne, ta sularsa ne, ta tsatsansa ne Allah subhanahu ta'ala ya wanzar da ahalil baitu Rasulullahi, wanda shi Asadi Aliyu shi ya auri Asayida Fadima, kuma ‘'ya'yan Asayida Fadima sun fantsama a duniya, sun cika duniya. Duk inda ka duba sai ka ga ahalil baiti, ahalin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine Asadi Ali ibn Abi Talib. To wannan dai a taƙaice, shi ma Asadi Ali an ɗan tsakura ne. Sabon nan fa idan aka ce a iya su za a yi ta bayani, to sai a shuɗe tsawon zamani ba a je inda ake so ba, kawai a kansu ake ta kai da kawo. To Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya ƙara mana san Annabi, Ahlul Bait Allah ya ƙara mana ƙaunar su. A Sayyidi Ali ibn Abi Talib Allah ya ƙara masa girma da daraja da matsayi da muƙami da karama a wajen Annabi alaihi salatu wasalam. Allah ka sanya mu a cikin zurin ainihin masoya a Sayyidi Aliyu. Allah ka bar mu akan turbar waɗannan sahabbai, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. Allah ka ƙara masu kusanci da Annabi. Allah ka bar mu da Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.